Faslun fi fa'alala ne ko?
Na'am.
To bismillahir rahmanir rahim, faslun fi fa'alala. Wannan fasali ne a cikin fi'ili ruba'i wanda yake mujarradi, wanda daman shi awo ɗaya ne, shine awon fa'alala. Wannan fasali ne a cikin awon fa'alala. Fa'alala laziman wa waqi'an ba da ka arbadal jafi wa ba'asaltul jada. Wasiqa min zi arba'in ka jahfala wa min murakkabin ka zaidun ja'fala. Fa'alala, awan fa'alala ba da yakan bayyana lazima wani lokacin lazimi kaɗan, awan fa'alala yakan zo lazimi wa waƙi'a ya kan zo kuma muta'addi, ya zo muta'addi dai ya fi yawa. Shi yasa Harami a littafinsa Jami'ul Amsali sai da ya kawo fa'alala fi'ilai da suke bisa awon fa'alala wajen guda 50 wanda dukkaninsu muta'addiyai ne. Ya kawo kuma kamar guda 20 waɗanda suke lazimai. Kaga wannan ya nuna mana kenan fa'alala wadda take muta'addiya kamar tanin kama wadda take lazima. Fa'alala ta zo muta'addiya ya fi yawa fiye da zuwanta lazima. Illa iyaka a ƙur'ani akwai fi'ilin da yake ya zo fa'alala wanda ba a yi daɗi ba ko kuwa babu. A ƙur'ani akwai fi'ili wanda yake ya zo bisa awon fa'alala wanda ba mazidin fa'alala ba. Mazidin fa'alala wala Allah yana da sauƙin samu kamar ala zikirillahi ta ɗima innu, idma anna if'alalla ne wanda mazidin fa'alala ne ko taqsha'irru minhu juludul lazina, taqsha'irru mazidin fa'alala ne asalin qash'ara. Amma a Qur'ani akwai masalan dam'ana din ko qash'ara ɗin wanda ba mazidi ba ko babu. Shine abin da za a binciko. Zuwa yaushe za a bayar, zuwa rana ita za mu sake zama tasirifin wannan a samu a kawo. Akwai fi'ilin da yake ya zo a Qur'ani bisa awon fa'alala ko gaba ɗaya ba fi'ilin da yake ya zo bisa awon fa'alala. A irin nan yana cikin abin da zai taimaka wajen a gano, kamar misali a tsaya duba akwai littafi Mufradatul Qur'an wanda yake magana akan kalmomi da suka zo a Qur'ani yake bayanin ma'anoninsu. To so da yawa yakan kawo fi'ilin da yake a bisa awo kaza cewa asalinsa daga awo kaza ne ko abin da ya kama da haka. Amma nan a nan dai abin da za a tuna shine abin da muke so mu binciko ba samun fa'alala wadda aka yi wa daɗi ba, fa'alala wadda take mujarrada. Ina misali inda yake ya zo lazimi ka arbadal jafi, kamar inda aka ce wanda yake wawa ko mai kaushin hali ya yi mummunan ɗabi'a, arbada ya yi mummunan ɗabi'a ko ya yi mummunan hali kamar irin halin mai maye, wanda arbadatu wato munanawa wajen ɗabi'a ko tafiya ko magana da sauransu, kamar da yadda masalan wanda ya sha giya ko wani abu mai maye yake. To misalin arbada misali ne na fa'alala wanda yake lazimi. Wa ba asaltul jada ko kuma ba asaltul jada, ana cewa ba asara, ana cewa ba asala, na raba kyauta ko amfani guri daban-daban, jada amfani ko kyauta, ba asala ya raba da yawa, ya raba daidai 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 inda zai zama waɗanda aka raba wa ɗin da yawa sun samu. To ba asaltul jada misali ne na fa'alala wadda take muta'addiya. Fa'alala ce wadda take muta'addiya, arbada kuwa fa'alala ce wadda take lazima. Yanzu kamar ɗam'ana ita ma fa'alala ce wadda take lazima. Haka nan ƙash'ara, ƙash'ara jilduhu, fatar sa gashin ta ya daga, ita ma fa'alala ce wadda take lazima. Wasiƙa min zai arba'in, ana narko awon fa'alala daga suna wanda yake mai harafi huɗu, ka jahafala, kamar daga jahafalu, rinduna mai yawa, a ce jahafala ya zo da rinduna mai yawa.
Ya zo da rinduna wadda take mai yawa, shi yasa nan fa'alala an narko ta ne daga suna. Wa min murakkabin, akan kawo awon fa'alala ma daga jumla ko magana wadda take murakkaba, ka zaidun ja'afala, kamar cewa Zaidu ya ce ju'iltu fidaka. Ja'afala an narko shi ne daga jumlar ju'iltu fidaka. Yana daga cikin gaishe-gaishen Larabawa a ce da wanda yake babba ko wanda ya zo da wani abu na bajinta ko na gwaninta a ce ju'iltu fidaka, Allah ya sanya ni in zamo fansarka, ya zamo na fanshe ka, wato yanda ka zo da gwanintan nan ko bajintan nan na gwammace in wani abu zai same ka a ce ni ya sama, shine ma'anar ju'iltu fidaka. Yan to wannan daga ju'iltu fidaka aka narko kalmar ja'afala, ma'ana ya ce ju'iltu fidaka, ko basmala, ma'ana ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ko hamdala ya ce alhamdulillahi hamdala. Duk wannan awon fa'alala ne aka narko su daga jumla. Shi ya tsaya kan iyaka wannan ma'anoni guda biyu wanda ake kawo fa'alala saboda su, amma akwai ƙari ta yiwu a zaman da za mu yi na gaba a ƙara bayani akan wannan ƙare-ƙaren, yadda za a ga wasu littattafan sun kawo, kamar shi kansa Harami ya kawo a Jami'ul Amsali, ko kamar mai Rusadi ya kawo, ko Shau Dahir Fairumma ya kawo a Durarul Lawami, ko Shau Abdullahi Dan Fodiyo ya kawo a Hisnul Rasil. To dai abin da ake kawo awon fa'alala domin sa. Alhamdulillah, sai mu kwana a nan ko a tashi babu abin da ya tilmazi na.
Kamar ta Qur'ani, kamar wacce aka gina ta misali akan maf'uli, kamar ta idza zulzilatil ard.
Zalzala ita ma fa'alala ce, illa iyaka mabniya ce lil maf'uli. Yawwa, shi yasa ka fara fitarwa ko waswasa, shi ma awan shi wannan waswasa ana cewa mulhaki ne da fa'alala. Yawa, saboda an riskar da shi ana faɗa awansa fa'alala, amma awan fa'alalan nasa ba asali ba ne, mulhaki ne. Yawa, mulhaki ne, tunda asalinsa ana ganin wau ne da sun da wani da wata sun ɗin, amma aka sake maimaita wau ɗin ya koma waswasa. To alhamdulillah, sai mai sallah ko.